Sosai ko na amince.
To, kaga yanzu sai kai ma magabatan ka magana su zo. Kaga sai a sa ranar nan da wata ɗaya a yi kafin cikin nan ya girma.
Haka ne maganar ki gaskiya. Amma Faiza, ina fargabar gaskiya kin ga muna da sauran lokaci fa kafin auren nan.
Ban gane me kake nufi ba. Wai so kake asiri na tun so kake in haihu a titi?
Faiza, haka nake so. So nake sai kin haife min abin da yake cikin ki. Kin ga idan kika haihu, sai a haɗa da shagalin aurenmu da kuma shagalin haihuwar ɗanmu. Ah! Thank you, mai jego.
Wai ni wannan Malam Alin zai rena wa hankali. Wai ce min yayi na tafi masa wai wace ce wani yare, wai ke ce mun wai yar yaya shi ce.
Wannan yarinya?
Eh, kuma na tabbata ƙarya yake yi. Ki san me? Zuwa fa ne na tarar da shi yana tsara ta.
Ɗan iska.
Alhaji Baba, aure tsakanin kai da Safara'u babu shi, ba za a yi ba.
Babu shi?
Babu shi.
Wannan cikon kuɗin ku ne, tunda kun ce ba kwa so a sa muku ta banki.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Wato wannan duk yana tsarin aiki.
Kwarai ba kuwa.
Hello?
Hajiya, na tura miki sako cikin dare, har yanzu biki ce komai ba. Kuma kin ce mu daina kiran ki kai tsaye don gudun ka a samu matsala. Yanzu ga matsala ta kunno kai cikin dare. Wani ɗan sanda ya zo cikin dare kuma ya fara zargin mu.
Tana wanka.
Shit.
Kai, kai, ko ka sako ko kuma in hauna wullo ka kasa.
Kai, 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 a ya guri kaga.
Ai ni wannan yaron ba zan daina tsine masa ba. Kullun ne sujada na kai goshi na ƙasa sai na tsine masa. Dan ta halin da muka shiga shi ne.
Mom, that's harsh. Sahabi, ka cuce ni. Ka cuci iyayena. Ashe duk abubuwan da kake faɗa akan su ƙarya ne? Babu abin da zan ce tsakanina da kai illa Allah ya isa.
Da yake hanyar wutar GRA ce, shi yasa suke ƙoƙarin su gyara. Mu kuma talakawa, dan mai karas da dan mai yalo, shikenan mu kun mai da mu ko oho.
To, abin da ya sa aka sauya Salma ta cikin shirin Kwana 90, dalili ne kamar yadda kowa ya sani. Shi shiri mai dogon zango kusan abu ne wanda yake ɗauka tsawon lokaci idan ana yin shi. Kuma a tsarinmu na tashar Arewa 24, duk lokacin da za a gabatar da wani zango, akan tuntuɓi jarumai ahead of time, wato akan faɗa musu kafin lokaci ya ƙure akan cewa an sa lokacin da za a ɗauki ko kuma za a fara ɗaukar wannan zangon.
To waɗansu sukan faɗi cewa suna da matsaloli, ba za su samu damar yin aiki a wannan lokacin ba saboda yanayi na karatu ko kuma wani dai dalili da su suka barwa kansu sani. To lokacin da muka tuntuɓi ta ainihin Salma akan cewa za mu fara ɗaukar shirin Kwana 90 zango na shida, ta faɗa mana cewa gaskiya ba za ta samu dama ba. So mun so mu san dalili, sai ta nuna mana cewa wato dalilin yana da nasaba da familinta, wanda ba lalle ne ta iya bayyana mana ba. To kuma shi duk lokacin da zaka ko kuma ka fara shiri mai dogon zango, ba za a iya cewa za a dakatar da shirin ba saboda babu wani ko kuma dan wani ba shi da lokaci. To wannan shine babban dalilin da ya sa batun mun zauna a office, aka zauna aka duba to menene mafita. To ba mu da wata mafita da ta wuce a nemi jaruma wadda ake ganin za ta iya maye gurbinta. Kuma a cikin shirin Kwana 90 ba wannan ne karo na farko da aka fara canja jaruma ba ko jarumi. Hasali ma manyan shirye-shirye da ake nunawa a gidajen talabijin a duniya wanda suka karbu, kamar irin su Game of Thrones, za ga an canja jarumai sun kala 16 a cikin shirin daga zango na ɗaya zuwa zango na takwas da ake yanzu haka. To gaskiya kalubalen da muka fuskanta suna da yawa. Ina ganin lokacin da muke da shi ba zai bani dama ba, sai dai dan mentioning kaɗan daga ciki. Na farko, lokacin da aka fara gabatar da shirin akwai ƙalubale na yadda mutane suke taya maɗiɗi, suna ganin kamar an shirya shirin ne domin a ɓata sunan gwamnati ko kuma 'yan siyasa, wanda kuma a zahiri ba haka ba ne ba. Daga baya mutane sun fahimci cewa wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin a nusar da mutane illar cin hanci da rashawa, musamman a waɗannan ɓangarori, abin da ya shafi ɓangaren wutar lantarki, abin da ya shafi ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren lafiya. Ba da haka, kusan wannan shine shiri mafi girma wanda yake da budget mai kauri, sannan kuma ya tara jama'a da yawa. So shirya shirin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba ƙaramin ƙalubale ba ne, la'akari da cewa duk lokacin da muka tafi hutu za ka ji mutane suna ta ƙorafi, suna ta ƙorafi, don me yasa ake tafiya hutu sannan kuma a dawo a ce za a ci gaba. To time ɗin da muke da shi wanda za mu je a yi shirye-shirye, a rubuta labari, a yi pre-production da duk wani abu da ake buƙata, lokacin da muke ɗauka baya isan mu. So mukan takura kanmu ne wurin ganin cewa an kammala shirin nan kuma ya dawo a next quarter, tunda quarterly ake nuna shirin. Ba da wannan akwai ƙalubale na environment inda ake gabatar da shirin. Asali lokacin da muka fara tunanin ɗaukar shirin Kwana 90, a garin Kano ya kamata mu yi shirin. To amma saboda ƙalubale na yawan population a Kano da 'yan kallo idan ana aikin, ya kasance ba ma samun abin da muke so. Hakan ya sa muka hijira muka koma jihar Jigawa, wanda can akwai ƙarancin jama'a kuma akwai availability na abubuwan da muke buƙata. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta wurin shirye-shiryen Kwana 90. Abin da ya sa shirin Kwana 90 yake tafiya dogon hutu shine la'akari da cewa kana buƙatar isasshen lokaci wurin shirye shirin. Wannan ba kaman feature film ba ne ba, wato film na siri ɗaya kwali wanda zaka zauna ka kalla minti 40 ko awa 1 da minti 30. A'a, shi shiri mai dogon zango akan yi ne da yawa. Kamar yanzu idan muka fara muna nuna kamar episodes 13, wato kashi-kashi guda 13. Kowane kashi guda ɗayan nan matsayinsu ɗaya da shirin fim siri ɗaya kwali. To ka tattara waɗannan fina-finai guda 13, misali, ka yi tunanin wani irin lokaci ake buƙata wurin gabatar da su. Akalla ba a ƙasar ba, a ƙasashen da suka ci gaba akan ɗauki tsawon shekara ɗaya ko biyu kafin a kammala season. Amma mu a nan mukan takura kan wani lokacin gaba ɗaya shirin za ga cikin wata 6 muke yi shi, duk da cewa 'yan kallo ba san ya aiki ya ake yi ba, su dai kawai suna ganin ana saka shirin ne. So yawanci hutun da muke tafiya baya wuce wata 3, maximum wata 4. So ina ganin babu wata hanya da za a bi a shirin ya zama na cewa ana kawo shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, sai dai idan haƙura za a yi da shirin gaba ɗaya. Idan an ɗauki tsawon lokaci kamar shekara ɗaya biyu ba a ga shirin ba, an tara su da yawa, to shine za a dinga nuna shi akai akai ba tare da ana yanke ko ana tafiya takaitaccen hutun lokaci ba. Babban saƙon da shirin Kwana 90 yake ƙoƙarin isarwa, ko kuma in ce ya isar, ba zai wuce jan hankalin al'umma su fahimci.